Mutunci da mutuntawa da Professor Sheikh Professor Mansur Isa Yelwa yake musu, duk ba su ga wannan ba. Kimantawa da mutunta su da yake yi, da ɗaga musu kafa da yake yi, wallahi duk ba su gani ba. Wallahi bai hana su fito su ci mutuncinsa, su zage shi, su kaskantar da shi ba, su wulaƙanta shi a bainan jama'a ba. Ba su dubi ɗalibansa ba, ba su dubi mutuncinsa ba. Yawa, ina makoman wannan? Ina rananta? Me ta haifar? Ka gaya mun me ta haifar. Kuma shi wannan yaron yana cikin waɗanda ake yawo da hotonsu da tare da Sheikh Professor Mansur Isa Yelwa. To amma hakan wallahi bai hana suka ci mutuncinsa ba. Zagi ta uwa ta uba babu wanda ba su masa ba akan maganar ATBU ɗin nan. Yawa. So yayi magana akan bai da hakkin ne? Yana da haƙƙi, yana da gaskiya akan abin da yake kai, amma muka ce ba hanyar da ya kamata ba kenan abi, saboda zai ba su dama na su fito su yi abin da wato ainihin ba a zamani. To amma wani irin cin mutunci da cin zarafi ne ba su masa ba? Tarayyarsa da su ya hana su zage shi a garin nan? Tarayya da mutunta su da yake yi, ganin su tare ya hana su ci mutuncinsa? To haka dan bid'a yake. Ka ɗauki takarda ka rubuta, ka ɗauki takarda ka rubuta wannan, ka ɗauki takarda ka rubuta wannan. Yawa. Saboda haka gaskiya sunanta gaskiya. In za a koma kan manhajin magabatanmu, a koma. Kuma kullum abin da muke faɗa kenan, a koma kan manhajin magabatanmu, a koma kan manhajin magabatanmu, ita ce kawai mafita. Faman lam yakun yawma izin dinan fala yakuna yawma dina. Duk abin da bai zama addini ba a baya, yau baka isa ka mai da shi addini ba. Duk sassaucin da kake gani wanda magabatanmu ba su iya yi wa yan bid'a ba, wallahi tallahi a yau kai baka isa kai ka zauna lafiya ba. Dukkanin wani siyasa da politics da kake so ka shigar a cikin sunna a yau, wanda Sheikh Sama'ila Idris bai ga wannan a matsayin mafita ba, kai baka isa ka kawo shi a matsayin mafita ka ce mafita ba ne a yau. Kawai kana bata wa kanka lokaci ne. Yawa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah. Wannan shine. Ibn Abi Hatim, wato ani Abu Hatim kai yana faɗa, yake cewa an bashi, yake cewa wato ainihin Ayyub ya bashi labari daga Abi Qilaba, ya ce la tujalisu ashabul ahwa, kada ku yadda ku zauna da mutane ƴan son zuciya, fa inni la amanu an yaghmisukum fi dalalatihim. Yace domin ni ban amintu ba akan zaman ku tare da su zai zamo sharri, su jefa ku a cikin fitina, kuma sai an samu wanda za su rudu da su. Aw yulabbisu alaikum ba'da ma ta'rifun, ko su sa muku cakuɗe ne a cikin abin da kuka sani na addini. Wannan fa shine. Wannan magana yana nan gashi nan sama da shekara 1000 a cikin littafi Al-Ibana, Al-Ibana na Ibn Battah Al-Ukbari, gashi nan a ciki. Yawa. To na kasa ganewa, na kasa ganewa, shin karatun ne ba kwa yi ne? A'a, ba ku yadda da abin da aka rubuta ba ne? Sai Allah. Ni dai na kasa gane wannan abin. In kuma ba ku yadda ba ne, ku fito ku ce magabatanmu ba akan daidai suke ba, don kowa mu san inda za mu ajiye shi. Amma dai ni na rantse da Allah, ni ba zan iya munafurci ba, kuma ban yadda da munafurci ba. Yawa. Ba kuma za mu iya zama muna wanke ka da sabulu a matsayinka na menene, dan bid'a, wai domin a zauna lafiya da kai ba. A'a, hasali kai dan bid'a mai batar da al'umma, dole muna da red line tsakanin mu da kai. Kowa ya je ya zauna a matsayinsa, kowa ya san matsayinsa. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Magana da zan karanta na ƙarshe, magana ne da Abu Darda yake faɗa. Magana ne da Abu Darda yake faɗa kan yan bid'a. Okay, a'a, magana wanda Amr ibn Qais yake faɗa, wanda yana nan a cikin Ibana din a shafi na 153, yana faɗa yana cewa wato ainihin Amr ibn Qais ya kasance yana cewa kana yuqal, yana cewa la tujalisu sahibu zai, la tujalisu sahibu zai, kada ku kuskura ku zauna tare da me karkatarwa, dan bid'a, fa yazigu qalbuk, sai ya karkatar da zuciyarka. Saboda haka zaman da kuka yi tare da wannan mutumi akwai barna a ciki, kuma yana da kyau a gaskiya wannan ya zamo na ƙarshe. Ku dinga baya-baya da 'yan bid'a a cikin zaman ku tare da su, wato ainihin babu wani alkhairi, saboda zama da su yana kawo cutar zuciya.
Wannan dalilin ya saka Uqbah ibn Amir yana faɗa, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk da cewa hadisin akwai makalata kansa, yana faɗa yana cewa wato ainihin an samu wai manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, innar rajula idza radiya wato ainihin hudar rajul wa amilahu fa innahu mithluhu. Idan mutum wato ainihin ya yadda da addinin mutum ne, shine yake ta'amuli tare da shi har ya je ya samu zama ma tare da shi. To kaga wannan maganan, duk da cewa magana ce wacce take da rauni, amma kuma ma'anarta yana da kyau, wanda ya kamata ka nisanta a matsayinka na mutumin kirki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wannan shine nasihata. Yana da kyau ku koma kan littattafan magabata na ƙwarai. Wannan littafi na Al-Ibana, yi ƙoƙari ka same ta ka karanta. In bayi karantuwa a wajenka, to nemi cikin malaman ƙungiya wani ya karanta maka, domin ka san matsayar da ya kamata ka ɗauka, kuma ka gane Sheikh Sama'il Idris ya rayu ne akan mene? Akan gaskiya da gaskiya, kuma abin da yake kai ba kuskure ba ne. Sheikh Sama'il Idris abin da yake kai daidai ne. Yawa, dan yanzu ganin abin da a ganka tare da shi kaman sako ne da ke gwada cewa kai din baka yadda da abin da Sheikh Sama'ila Idris ya rayu akai ba. Eh, kana da ja akai. Eh, dan shi ba ta'amuli tare da su kwata kwata, bai ta'amuli tare da su ko kaɗan. Wannan kenan. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah ya datar da mu. Wannan shine wato ainihin abin da zan yi magana a kansa na farko. To sai maudu'i na biyu a gurguje. Maudu'i na biyu maudu'i ne da zan yi magana nasiha da jan hankali zuwa ga ɗaliban social media. Ɗaliban social media, mu ji tsoron Allah gaba ɗayanmu, mu ji tsoron Allah. Sunna ta magabatanmu shine ma minna illa radun wa mardudun alai. Ba wani mutum a duniya wanda face sai ana masa raddi, kuma shi ma zai iya yin raddi. Abinda ilimi ya tabbatar ko ya bayyana na yi kuskure, a zo a gyara mun kuskure na, wannan ba laifi ba ne. Hasali ma ni na buɗe ƙofa, ni na ci duk wanda zai zo ya mun gyaran kuskure, ko ya gyara a mutunci, ko ya gyara da zagi, ko ya gyara da jahiltarwa, ko ya gyara da ƙasƙantarwa, duka na yadda ya je yayi. Kuma idan Allah ya nufa, wallahi na yafe masa har a wajen Allah. Idan Allah ya nufa, wallahi na yafe masa. Idan zai yi raddi dan ya huce haushi, ya zo ya yi, na yadda ya huce, magana ya ƙare, ba wani abu ba ne. Duk wanda zai zo ne ya yi raddi dan ya huce haushi, ya fito ya zo ya yi raddin ya huce haushinsa, magana ya ƙare, ba wani abu ba ne. To amma ku 'yan social media, meye naku a yayin da malami zai zo ya tsaya ya yi magana na ilimi, ya faɗi irin abubuwa a cikin ilimi wanda nake yin su na kuskure don in ji in gyara? Dan me yasa da ka je ka ce masa shi munafiki ne? Akan me? Akan me zaka ce masa shi munafiki ne? Dan me yasa malamin da zai zo ya yi gyara, da wanda zai yi gyara ya nufaci Allah, da wanda zai yi gyara domin ya huce haushi, da wanda zai yi gyara domin jahiltarwa, da wanda zai yi gyaran dan munafurcin, da wanda zai yi dan hasadan, me yasa duk kuke musu kuɗin goro? Me yasa kuke musu kuɗin goro, duk kuce musu munafukai? Akwai mutumin da wallahi tallahi har a zuciyarsa wallahi Allah ya nufa, kuma kar ka cire tsammani yayi wannan gyaran, wallahi Allah ya san niyyata. In Allah na nufa, Allah madaukakin sarki ya sani, shi zai mun hukunci akai. Idan ba Allah na nufa ba, Allah ne zai mun hukunci da abin da ke cikin zuciya na, saboda Allah shine wanda ya san abin da ke cikin zuciya. To kai yanzu ka isa ka ba da labarin abin da ke cikin zuciya na a matsayinka kawai na dan social media, kawai ko dan ƙauna ya haɗa mu, kawai dan followers, kai following kake yi? Ka isa kai ka gwada ƙaunar, kai ka gwada abin da ke cikin zuciya na cewa dan Allah nake yi? Sai dai ka ce ka ga wasu alamu, amma faɗin cewa ikhlasi ina da shi ko bani da shi, wannan baya hannunka. Wannan Allah maɗaukakin sarki shi zai hukunci akan wannan. Ku ji tsoron Allah, da ni da ku duka mu ji tsoron Allah. Na shishayin wannan nasiha. Wannan addinin ba abun wasa ba ne, Allah muka nufa, kuma kowa a cikin mu zai tashi ne bayani ya kashin kansa. Yawa.
Wallahi ba za ka mutu yau Allah ya je yana tambayan ka akan aikin Jamilu ba. Yawa, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Duk wani dan social media ya ji tsoron Allah. Ba wani mutum ɗaya tak da ni na kira shi na ce masa ka zo ka dinga ɗaukan karatu na ko ka dinga yaɗawa. Babu mutum ɗaya, mutum ɗaya tak da na kira shi. In kuma akwai, tun daga waɗanda muke zaune waje guda da su har ɗaliban da suke zuwa da na ce masa zo ka dinga ɗauka mun karatu, idan akwai mutum ɗaya tak, dan Allah ya fito, kar ya rufa mun asiri, ya zo ya faɗa. Duk ɗaliban nan da kuke rikici da su, ku ce wane ya zage ku, ku ce wane ya ci mutuncin wane akan Malam Jamilu, wane yayi kaza, na rantse da Allah babu mutum ɗaya da nake ce masa zo ka ɗauki karatu na, ko mutum ɗaya. Yawa, lokacin da dan fara da awana da kuɗi na, na cire kayan ɗauka na saya duk kayan aiki na da na haɗa su. Yawa, na fara karatuttuka na. Yawa, duk wanda ka gani ya ɗauka shine ya ɗauka dan kansa, ban sa shi ba. Wasu ma ban san su ba, wallahi ban san su ba. Wani ko sunansa ma ban taɓa ji ba. Yawa, so saboda haka ku ji tsoron Allah, da ni da ku duka za mu tsaya gaba ga Allah. Ni dai na sauke nauyina, ban tura wani ya je ya gaba da wani malami ba, ban tura wani ya je ya faɗa da wani malami ba. Ka ƙyale in malami in ya mun abin da ya mun na gyara ne, in na ji na gyara, zai mun amfani, ya kare ni. Yawa, ya kare ni. Amma idan in burinsa shine ya ci mutunci na, ya zage ni, ya ci zarafi na, ka bari ya ci mana, mutuncinka ya taba, ina ruwanka? Ina ruwanka? Ya za ka zo ka shiga abin da bai shafe ka ba? So da yawa magabata na ƙwarai suna da saɓani tsakaninsu ratata. Ka ɗauki wannan littafin, akwai littafi a nan, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, ka gani, gashi nan. Na ka duba wannan littafin, Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi, akwai rikici jibge na malamai magabata a cikin wannan littafin. Na rantse maka da Allah, malamai sun fi 400 nake tsammanin. Rikici iri-iri a ciki wanda tafi zafi akan rikicin da kake kallo yau. Yawa, amma ka san me yasa rikicin baya nasu? Ka san me yasa? Me yasa? Ka san me yasa? A matsayinka na dan social media, ɗalibin da kake bi a social media, ka san me yasa rikicin baya nasu? Rikicin baya naso ne saboda malaman ba su yadda ɗalibansu su gaji wannan gaban. Har abada bai taɓa yiwa tsakanin malamai ka samu babu cece kuce. Ba a taɓa haka ba, kuma ba zai yi a yi shi a Najeriya ba. Ya kamata ku san wannan. Na rantse da Allah, ni ta kaina nake yi. Yawa, kowa ya je ta kansa. Ko kiyama ta tsaya, Allah ya zamo shaida, al'ummar duniya su shaida, magana nake yanzu duniya tana kallo. Ban tura wani ya je rikici da wani malami ba, ban tura wani ɗalibi ya je rashin kunya ma wani malami ba. Ka bar ni, ni abin ta shafa, ka bar ni in an mun abu in iya kare kaina in kare shi. Ni ban tura ka ka je ka kama gaba da wani malami ba, kuma ko a gaban Allah kai ta shafa, wallahi ba ruwana. Yawa, ta kaina nake yi, ka ji da kanka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Kowa ya ji da kansa. Yawa, saboda haka idan ka je ka kama rikici tsakanin ɗaliban wane da ɗaliban wane, kai ta shafa, ba ruwana, ban sa ka ba, ban aike ka ba. Yawa, ba wanda ya isa ya kare ni. Duk abin da nake, Allah madaukakin sarki ya sani. In dan shi na yi, na rantse da Allah ba wanda ya isa ya cin mun. In kuma ba dan shi na yi ba, shi zai jarabce ni. Ba ruwanka. Ya zaka shiga abin da bai shafe ka ba? Ya zaka je ka kama rigima da abin da baka da ilimi a kansa, baka san asalinsa ba, baka san tushensa ba, baka san ina zai je ba? Ka gaya mun wannan rikici da zage-zage da ake a cikin social media, ka gaya mun karuwar da ku kuke samu a ciki. Ka gaya mun a cikin zage-zagen da kake, littafi nawa ka sauƙi? Nawa ka karu da shi? Nawa ka karu da shi? Me yasa ba za mu dinga zama masu hankali ba? Duk sabanin da ke tsakanin malama da wannan wani, ka gaya mun fa'idan da yake ciki kai naka. Me yasa muka zama kamar shedanu, ba mu kaunan a zauna lafiya? Me dalili akan haka? Me dalili akan haka? Duk wani malamin da zai fito in zai magana akan Malam Jamilu, shikenan ya zama mahasadi.
Ya zama munafiki? Shi Malam Jamilun waye shi? Shi waye shi da ba za a yi magana a kansa ba? Waye shi? For so what? Yawa, wallahi summa tallahi, ni dai na barranta, har a gaban Allah na barranta. Duk wanda ya je ebo da zafi bakinsa, ba ruwana. Dan babu wanda nan tsaya gaba ga Allah in ce zan baka kariya wai ka zo kana kare ni, ban aike ka ba. Yawa, ba abin da ya haɗa ka da rigimar da take ciki, da ta ciki da ta waje, ba ruwanka da ita. Ka je ka kashe wutan gabanka. Yawa, ka kashe wutan gabanka, saboda mutum ɗaya baya faɗa. Duk masu zage-zagen nan yau in ba ku amsa ba, da wa za su yi zagin? In an zage ka baka amsa ba, mutum zai zo ya ta haushi shi kadai ne? Duk masu gyare-gyaren nan, ku bari mana gyaran ya kai mun. Ba ni ake yi wa ba? Ce muku nai na cika cewa nai ban yadda ina kuskuren ba. Ni ake wa gyaran nan, kuma karuwa ne a wajena. Ni na ce ina son gyaran, na rantse da Allah ina son gyaran da ake mun. Wallahi ina so, kuma ban taba ɗaukan wanda zai mun wannan gyaran a matsayin abokin gabana ba. Yawa, saboda ba za ku gane gata ake mun ba sai nan da shekara 10 tukunna. Ba yanzu karatun nake yi ba, ba karatun nake yi ba, ina ci gaba da tafiya ne, ina nuna, ina ƙara bincike. In an mun zan nemo, in bani da littafin zan nema, zan karanta. Ba na ƙaru na yi gaba ba? Me abin zagi a ciki? Yara, ku zo ku saka malamai a gaba kawai, duk wanda ya yi magana shikenan kawai sai a kuma ana zagin sa. A dalilin me? Wannan mummunan tarbiyya ce wannan, kuma ban aiki kowa ya je yi ba. Yawa, in malami ya fito ya zo ya ci mutunci na, ya keta hurumin addini, yawa, ya keta hurumin addini, ya je ya taba mun mutunci na gaba, zan iya haƙuri ba? Ina da baki ai, kuma ina raye. Yawa, zan fito in masa wankin soso da sabulu. Bai fi ni iya magana ba. In cin mutuncin ne yake ji da shi, ni ai ba makaranta ne yake da shi na cin mutuncin ba, kowa ya iya. Yawa, to ka bari mana. Me yasa da ku je ku dinga shiga abin da bai shafe ku ba? Amanan da ke tsakaninmu da ku shine mu koya muku karatu, ba mu sa ku a cikin rigima ba. Wannan magana ina faɗa, Allah ya zamo shaida, na rantse da Allah, ba wani mutum ɗaya da na tura shi akan ya fito ya zo ya kare ni. A'a. Kuma kullum duk ɗaliban da nake tare da su ina taka musu burki, ina gaya musu ku yi hattara. Yawa, ku yi hattara. Yawa, Allah bai turo ka ka zo ka yi bautan wani malami ba. Kuma malamin nan baka sani yaya ƙarshen sa zai kasance ba. Farkon muka sani, ba mu san ƙarshen ba. Saboda ka duk rigiman da ke tsakani na malamai da sauransu da sauran ɗalibansu, ba ruwanku. Ku fita a ciki, ku fita a ciki, ku fita a ciki. Yawa, ku fita a ciki. Yawa, in kun ji fa kenan. Yawa, shine wannan, ita ce gaskiyar magana. Yawa, saboda haka wannan sako ne ta kaima masu ƙoƙarin kullum damuwarsu shine sai an samu topic a social media da a koma ana cece ku ce akai. Mai zagi ba shi dama ya je ya zagin sa. Yawa, mai cin mutunci ba shi dama ya je ya ci mutuncinsa. Yawa, malaminsa ya fito ne ya mun rashin adalci, na ga bai mun adalci ba, na fito na kwankwatse shi irin abin da ya mun. Me a ciki? Babu komai a ciki. Yawa, so saboda haka bashi ya gama zagin sa, bashi ya gama cin mutuncinsa, bashi ya gama kaza, wannan shi ta shafa. Yawa, amma ni fa ba fa zan iya tsayuwa in kare ka gaba ga Allah akan cewa gan abin da kake yi ba. Ka bar ni, ni in je in ji da kaina. Yawa, kai ta shafa wannan. Saboda ka alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Ku fita a cikin wannan rigingimun, ku fita a ciki. Duk wani ɗalibin da in zan iya gaya masa ya ji, ya fita a cikin wannan maganganu, ba ruwanku, ku yi shiru. Yawa, iyaka naka addu'a. Inda zaka ce Allah ya kyauta, ka ce Allah ya kyauta. Inda zaka ce Allah ya gyara, ka ce Allah ya gyara. Inda zaka ce Allah ya ba mu ikon jin gaskiya mu yi amfani da shi, ka ce Allah ya ba mu ikon jin gaskiya mu yi amfani da shi. Amma ka ɗauki wannan salam, wannan ba daidai ba ne. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka yana da kyau mutane da yawa su sani lallai saɓani da rigingimu da zage-zage akan wane bai iya ba, wane ya iya, wane bayi da ilimi, wane kaza, wannan abu ne da daɗe. Kuma insha Allah ta'ala zan zo in yi darasi a kansa in na samu dama, insha Allah ta'ala, sosai. Yawa, insha Allah ta'ala. Wannan littafi na Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi yana da kyau, na Ibn Abdul Barri Al-Maliki.
Yana da kyau ɗaliban ilimi su neme shi. Ka je ka nema, zaka ga rikicin Ibn Ishaq tare da wa? Tare da Imamu Malik a cikin wannan. Anan inda yake magana, Imamu Malik ya faɗa wa Imamu Malik bakar magana. Imamu Malik ya ce shi dujal ne mina dajajila. Eh, sosai. Maganganu, in ka ji wasu maganganu ma sai ka rufe, wallahi wallahi sai ka abin nan, sai ka kama kai, sai ka kama kai sosai. Yawa, to amma dai duka wannan abubuwan ba su sa abin yayi wato ainihin naso ba, ya haura kan wani, kan ɗalibansu ba. Me yasa? Saboda ba sa bari abin ya gadu a wajen ɗalibai. To ku bari duk malamin da ya shigo 18 ɗina, in ya mun gyaran na gaskiya ne, na gani na gyara na ɗauka, shikenan, magana kare. In na ga ya mun ba daidai ba, ina da baki, ina raye, yawa, bai fi ni baki ba, yawa, zan fito in ragargaje shi, in gwangwaje, in kwankwatse shi, yawa, shine kawai. Yawa, idan kuma abin da ya shafi ya faɗa a kaina gaskiya ne, shikenan, ku bari gaskiyan ta yi aiki, ba shikenan ba? Yawa, ba za mu gushe ba, dole sai Allah ya tantance li yamizallahu al-khabisa min at-tayyib, dole watan wata rana. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. So saboda haka wajibi ne gaskiya ɗaliban ilimi su kula matuka sosai. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan kenan. Wannan a taƙaice shine ɗan nasihan da nake so in yi. Sai wani tambihi mai kyau da nake so zan yi wa ɗaliban ilimi su gane bisa abubuwan da suke tafiya. Tajrihi na ɗalibi ilimi, ko tajrihi na malami, ko sukan malami, ko a siffanta shi jahili, ko a ce bai san komi ba, ko a ce bayi da ilimi, ko a ce wane ne, ba wai sabon abu ba ne ba, abu ne wanda yake da dadde. Ko littattafai aka buga akan wannan a baya sosai. Wannan littafi na Taqribut Tahdhib, Taqribut Tahdhib na wato ainihin Ibn Hajar Asqalani, wanda kun san Ibn Hajar ya rayu kusan tsakanin shekaru 800 haka da 50 da wani abu. Ya buga wannan littafin. A ciki an buga ne kawai akan rijal. Rijal ɗin nan malamai ne wayanda suke malaman hadisi, wani duk garinsu ma ana ɗauka shi kaɗai ne malami mai gaskiya, kuma yana da yara, yana da mata, yana da ɗalibai. Amma za a yi magana a kansa, a faɗi shekarunsa. An faɗi shekarunsa kuma, idan na samun wahami ko iliminsa bai cika ba, za a ce tukunna iliminsa bai cika ba. Da a faɗa. In yayi gaggawa, za a ce yayi gaggawa akan kaza, saboda su malaman amana ne a wajen su, sai sun faɗa. An yi wannan fa shekaru 800 baya. Yawa, duk abubuwa sun faru. Wani abun shi malamin zai zo ya faɗa a nan. Idan ya faɗa kuma daga baya za a zo a yi bincike, a samu binciken da ya kuskure ne, sai a zo a wanke wannan malamin daga baya. To ta iya yiwa a zo a gama yin maganganu, ba za a gane menene gaskiya, shin ina da gaskiya ko bani da shi, shin abin da nake tafiya akai daidai ne ko ba daidai ba, sai nan da shekara 10. So a lokacin malaman da suka rage su za su zo su yi magana mai kyau a kaina, in dai akan gaskiya nake. To amma ka gane na yanzu su suna amfani ne da wama shahidna illa bima alimna wama kunna lil ghaibi hafizin. Da yiwar ya kasance suna yi akan daidai, gaskiya suka nufa wasu. Da yiwar akwai waɗanda suke dan munafurci, ba za a rasa ba. Da yiwuwar akwai waɗanda suke dan hasada, ba za a rasa ba. Amma baka da daman da zaka iya musu hukunci a fili, dole sai kaga alamun da ke tabbatar da haka. Idan ka ce ba za a yi tajrihin wani ba, ka ce ba za a soki wani malami ba, ka ce ba za a soki wani ɗalibi ba, ka ce ba za a yi magana akan wani ba, ka ce ba za a yi raddi wani ba, to irin waɗannan littattafan Taqribut Tahzib, irin su littattafan wato ainihin Jarh wa Ta'dil, irin su littattafan Usudul Ghaba da ko Asadul Ghaba, samihi ma shi ita, to fa dole a ɗauko su a zo a ƙona yanzu, domin dukkanin littattafan nan tajrihi ne na malamai a cikin su. Yawa, kuma ka koma ka je kai karanta ka gani. Yawa, ka koma ka je ka karanta ka gani. To bari in ɗan karanta ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin nan.
Ga wani magana da Ibn Hajar ya kawo a nan wajen akan Muhammad bin Uqba bin Harimi As-Sadusi Al-Basri, yace saduqun, mutum ne mai gaskiya, yukhti kathiran, yace amma yana yawan kurakurai da yawa. Kaji, malami ne, magabaci ne, amma aka ce yana da gaskiya, yana faɗa da biɗa, amma yana da kurakurai da yawa. To yanzu wannan malamin kana nufin ka ce bai da yara ne, bai da mata, ko bai da ɗalibai? Shi yana da shi. To ka kaddara inda a wancan zamanin ne muke, sai wani cikin malamai ya fito sai ya ce ga Jamil bin Ali bin Wazir, sai ya ce masalan saduqun lakinnahu kasirul akhta, yana da gaskiya a wasu lokuta bisa abin da na sani, yana da tsayuwa akan sunna, yana faɗa da biɗa, amma kuma yana da kurakurai. Me laifinsa akan bani da kurakuran ne? Ka gaya mu me laifinsa. To yanzu idan kuna so ku cire wa'annan malaman ku ce su munafukai ne saboda suna yin magana a kaina, suna ce ina da kurakurai, to za ku koma irin wa'annan rubuce-rubucen da aka yi na baya, sai fa an cire su, sai fa an cire su. Kuma ya kamata ka dinga tunawa, ni ɗin bana magana akan kuskuren wani. Yanzu ba malami bane na yi magana akan sa, Malam Alƙali Zaria, na faɗi ƙoƙarinsa, yana ƙoƙari wajen karantar da sunna, yana ƙoƙari wajen faɗa da zalunci. Amma daidai lokacin da nake wannan maganan, wasu suna ganin shi ɗan TikTok ne, ba sa ɗaukan sa matsayin malami. Amma ni ina ɗaukan sa matsayin malami kuma yaya. Amma bayi da ɗalibai? Yana da ɗalibai. Ko inda gaskiya daga bakin malam Alƙali suke jira su karɓa. Akwai waɗanda sun ɗauki amanansu sun ba mawa wa malam Alƙali. Kuma idan kai ba azzalumi bane, in ka duba zaka ga alherin malam Alƙali da sharrin sa wanne fi yawa? In kai ba azzalumi bane, dole ka yi magana akan alkhairin sa, dole ka yi magana akan alkhairin sa. In ka ce dan TikTok ne, eh, shi yake zuwa TikTok ɗin yake ya rawa yake a TikTok ɗin, ko a'a maganganun sa ake yankewa ake yadawa na addini a cikin TikTok ɗin? Kaga sako yake isarwa gwargwadon abin da zai iya. Sai mu ce malam Alƙali yana ƙoƙari wajen karantar da addini, lakinnahu kasirul mizah, sai dai yana da wasanni. Kuma yanzu abin da ya bayyana mana, ya je har wajen mutum biyu yan biɗa. Sai mu ce to malam Alƙali yansah ko yansahu li jama'atil muslimin wa yad'uhum ila dinil islam. Malam Alƙali yana nasiha wa al'umman musulmi, yana kiransu zuwa ga musulunci. Wa yuharibu zul, yana faɗa da zaluncin azzaliman shugabanni. Yana da ƙarfin zuciya wajen yin nasiha ma kowa. Kowa ya gani yadda ya tsaya gaban commissioner police ya kira shi zuwa ga addinin musulunci. Kaga wannan, sai mu ce lakinnahu kasirul mizah, sai dai yana da yawan wasanni. Wa yazuru ahlul biɗa, kuma yana zuwa ziyara wajen yan biɗa. Me ya laifi a cikin abin da aka faɗa masa ƙarya? Akwai abin da baya yi? Wannan fa shine musulunci, shine abin da magabatanmu suka rayu akai. Wallahi wannan al'umman tana buƙata a karanta.